A yau Asabar ne dubban dubatar jama'a suka shaida ƙaddamar da gangamin rigakafin cutar foliyo na watan Mayu na shekarar ta 2026. Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, wanda shine ya jagoranci taron, ya bayyana cewa lafiyar ƙananan yara ita ce ginshiƙin ci gaban jihar ta Kano. Gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai an tabbatar da cewa kowanne yaro ɗan ƙasa da shekara 5 ya samu ɗigon rigakafin a bakinsa.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ta 2 ga wata na 5 shekara ta 2026. Rana ce wadda aka ware ta musamman domin a fara, a gudanar, a ƙaddamar da yaƙi da cutar shan inna ta wannan wata na Afrilu, wanda muke fara shi a yau 2 ga wata, wanda za a mu ci gaba da yi har zuwa 5 ga wannan wata na 5. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, da godiya ga mai girma gwamna da yake ba da dukkanin gudunmawa da goyon baya wanda za a tabbatar cewa dukkanin ayyuka na lafiya an ƙaddamar da su, an tabbatar da su, an yi su kuma cikin nasara. Wannan rana ce wadda ake ƙoƙari na faɗakar da al'umma game da wannan mummunar cuta mai saurin yaɗuwa, mai wahalar magani ko ce mara magani a wannan jiha da wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ga ma'aikatanmu na lafiya da iyayen ƙasa da kuma malamai na addinin Musulunci don gudunmawa da suke bayarwa a wannan ɓangare. Muna godiya ga Allah da ya ba wa wannan ƙasa ta Najeriya dama da kuma fitar da ita daga cikin ƙangi na cutar wild polio da ake faɗa, wato mummunar cutar nan ta shan inna. Amma dai wannan bai zama mana ƙarshe ba, domin har yanzu akwai ɗan burbushin wannan cuta da ake gani wacce kira circulating polio virus. Har yanzu muna da ita a cikin wannan ƙasa kuma tana yawo, tana, Allah kaɗai ya san kuma illa da za ta iya yi wa mutane. A wannan gaba muke kira ga al'umma da su fito ƙwansu da kwarkwatarsu, a fito da 'ya'yaye dukkaninsu, yaro daga wanda aka haifa yau zuwa wanda yake wata 59, domin a tabbatar ya samu wannan kariya ta cutar shan inna. Mun yi tsare-tsare masu kyau wanda muna da ma'aikatan lafiya team team har wajen guda 7,300 wanda zaga cikin wannan ƙananan hukumomi 44 domin su tabbatar sun yi wannan aiki na rigakafin shan inna. Sannan akwai team teams da aka ajiye na dindindin a guri wanda su ba yawo suke ba, su ma don a tabbatar da cewa wannan aiki bai samu naƙasu ba. Sannan tsare-tsarenmu sun haɗar da wannan kewaye da gangami wanda za a yi a kowace ƙaramar hukuma, wacce muke sa rai kowane ciyaman zai gudanar da nasa kamfen ɗin yau don a fara wannan aiki a jihar Kano. Muna ƙoƙari, muna daɗa sanar da al'umma cewa wannan tsare-tsare da muka yi abubuwa ne domin mu nuna godiya da kuma ƙarin godiya ga abokan aikinmu da suka taimaka mana wajen tabbatar da wannan aiki ya yiwu. Muna kira ga iyaye da su fito da 'ya'yansu su tabbatar cewa wannan yara sun samu wannan kariya da aka fito da ita aka kawo ta a wannan lokaci. Ina kuma tunatar da mu cewa wannan burbushi na cutar shan inna abu ne wanda yake da ciwo wanda ya kamata mu saka ido mu tabbatar cewa babu yaro ko ɗaya da ya kamu a jihar Kano. Wannan kuma hanya ce ɗaya tilo, shine a ba wa waɗannan yara rigakafi. Kuma ko sau nawa za a ba wa ɗanka rigakafi, sai dai ya samu ƙarin rigakafin, ya samu ƙarin garkuwa a jikinsa, babu ta da illa ko kaɗan wannan rigakafi ta shan inna da ake yi a jihar Kano. Da ƙarshe muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano da masarauta da dukkanin abokan aikinmu da na lissafa su da kuma 'yan jarida.
Bayan kammala jawabin kwamishinan, wakilai daga hukumar ƙasa da ƙasa irin su UNICEF da kuma WHO sun yaba da ƙoƙarin jihar Kano, inda suka ce haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan lafiya da sarakunan gargajiya zai taimaka ƙwarai wajen shawo kan matsalar ƙin karɓar rigakafin. An tashi taron ne tare da nuna misali, inda kwamishina ya ɗiga wa wasu yara maganin rigakafin a matsayin alamar fara aikin a hukumance. Daga nan asibitin Muhammad Abdullahi Wasai da ke Nasarawa, Kano, Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.